Kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na wato sharhin jaridu, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu a farkon shirin, kun dai ji yadda muka karanto muku wasu kanun labaran daga jaridu daban-daban. A yanzu kuwa lokaci yayi da za mu shiga wato zagaye na biyu, wato tattaunawa da bako, wanda tuni bakon namu ya samu isowa cikin wajen nan, wanda ba kowa bane illa Honorable Umar Musa Gital, wanda yake masani ne akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. A Honorable, barka da shigowa.
Honorable, barkanka da shigowa.
To alhamdulillah, bari mu kalli manyan jaridun ƙasar nan da suke ta wato yawo da labari guda ɗaya na gargaɗin shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu dangane da yadda yake shirin mai da tsarin siyasar ƙasar nan zuwa tsarin jam'iyya ɗaya. Duk da ma da ita fadar gwamnatin tarayya, gwamnatin shugaban ƙasa, ta karyata wannan raɗe-raɗe ɗin, ta ce dai jam'iyyun adawa su suke da matsala, su je su gyara matsalolinsu, ba wai su zarge su na cewa su suna son mai da wato tsarin ƙasar ya zama tsarin jam'iyya ɗaya ba. Me za ka iya cewa kan haka?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko ba za mu ce mu yi fatan a ce jam'iyya ɗaya tilo ba. Idan aka ce jam'iyya ɗaya tilo, ya zama na ba adawa kuma matsala za a yi ta samu. Don duk wanda ya samu ya ci firamare kawai ya zama shine kaza, kawai kowa ya san shine kaza. To kuma ba yadda za a yi a ce jam'iyya ɗaya a bar ta ƙasa mai mutum miliyan 200 da wani abu tana da jam'iyya ɗaya. Ba laifi ba ne idan mutum ya bar wata jam'iyya ya shiga wata jam'iyya, ba laifi ba ne. Amma abin da ke faruwa shine su bari in goyi bayan ita gwamnatin tarayya. Ba wai don ina so ba, don kuskure ne mutum ya ce laifin gwamnatin tarayya ne. Jam'iyyun adawa ne ba su tsaya da ƙarfinsu sun nuna su 'yan adawa ba ne. Sun nuna cewa idan wanda yake mulki to suna bin wannan gurin. Babban jam'iyyar adawa, na sha faɗa a nan, na tsammani kai ne ma kai hira da ni, cewa jam'iyyar adawa ta PDP har yanzu bata ce adawa ba, tana ɗaukan kanta a ita ce mai mulki. Bata ma san cewa ita yanzu fa 'yar adawa ba ce. Ai kamar jam'iyyar mu ta APC, ita har yanzu tana ɗaukan kanta ma kamar ita adawa da tunda ta kware a adawa, sai ta zo ta samu mulki, sai tana ɗaukan kanta har yanzu kamar ita ce mai Take adawa.
Take adawa.
Sai ka ga dan APC ya kalubalanci Gwamnati, yana ɗauka kamar har yanzu su suke adawa, saboda shekara 16 sun kware a adawa.
gwamnati.
PDP kuma yanzu shekara 10 ne take adawan, kuma ta kasa adawan, domin akan yin raba daidai da ita a wasu jihohi da madafun iko na gwamnatin tarayya ne bata samu ba. To amma har yanzu bata lura cewa ita fa adawa ne ya kamata ta yi ba. A'a, sai zamana ba adawa ba ne, sai su ɗauko wani abu wanda bai shafi ma damuwan ƙasan ba. Sai ka ga PDP, ko in ce jam'iyyar, ta fi ma mai da ƙarfi akan wannan. Misali, kaman wata tsohuwar sanatan da aka dakatar, sai jam'iyyar PDP ta fi damuwa akan wannan yar kogin, maimakon ta fi damuwa akan matsatsin rayuwa da ake ciki, su mai da hankali akan cewa dala ya tashi, abinci ya tashi, ba tsaro, ba kaza. Su mai da hankali kamar da mu a jam'iyyar APC lokacin da muke adawa muka takartan ƙasa, har 'yan ƙasa suka yarda da mu suka ba mu mulkin. Maimakon ita jam'iyyar PDP ta yi takartan ƙasa akan irin waɗannan abubuwan na rashin tsaro. Kowa ya san ba tsaro, kowa ya san ana wahala na abinci, kowa ya san ana wahala na rayuwa. Ko me za ka saya yanzu dala ya tashi. Buhari tsohon mai gidanmu ya bar dala naira 300, yanzu dala ta yi 1,600 da wani abu. To maimakon su waɗannan 'yan adawa su mai da hankali akan waɗannan ko abu uku da na faɗan, kawai su mai da hankali a kai, su bar maganan wani da wani. A in wani yana da matsala, ɗan jam'iyyar PDP yana da matsala da wani ɗan jam'iyyar APC, kada su mai da hankali a wannan, su mai da hankali akan abin da ya damu ƙasan. Ƙasa ba tsaro. Yau ma'aifa na Plateau ba zaman lafiya, makwabtanmu Benue ba zaman lafiya, ainihin jiha ta ba zaman lafiya, jihohin yammacin arewa maso yamma yawanci jihohin ba zaman lafiya. To maimakon su su mai da hankali su hura wuta, don su ne za su iya ɗaukan fitila su gaya wa gwamnati cewa fa kin yi fa yi kuskure. Ba wai dan APC ya fito yana faɗa da APC ba, ita jam'iyyar adawa ne za ta fito ta ce eh Kun yi kuskure, ai mun yi Lokacin da PDP take, ba abin da ba a ɗora wa Goodluck ba, babu abin da ba a ce laifin Goodluck.
Aikinta ne wannan.
Ko tuntuɓe mutum ya yi a kasuwa, sai a ce munin aikin, munin gwamnatin Goodluck ne ya kawo tuntuɓe. Ba abin da su Lai Muhammad ba su fito a midiya suna ta faɗa da su Buba Galadima, suna ta faɗa. Amma waɗannan sai suka rasa irin su Buba Galadima, suka rasa irin su Lai Muhammad a cikin jam'iyyarsu, sai kawai in za su zauna ne, idan wani dan jam'iyyarsu da ya haɗu karo da wani dan jam'iyyar APC, sai su taru a wannan. Ga manyan abubuwan da ya kamata su taru a kai. Amma bari in dawo kan magana. Ba yadda za ka yi ka ce mu yi jam'iyya ɗaya tilo. Ni ba zan goyi bayan haka ba. Yanzu kaman a jihata ta Bauchi, ina daga cikin manyan aminan gwamnan jihar Bauchi a ko'ina, kuma ina alfahari da haka, ban yi regretting ba kasancewa ina daga cikin na ƙololon ma masu bashi shawara. Ina daga ciki, don abin da duk ya yi yanzu zan samu 10% ko na lada ko na zunubin, don ina daga cikin masu bashi shawara. Za a ce yaya ba ku gaya masa ba, tunda kowa ya san yana jin magana na. Ba yadda zan yi in ce na ƙi shi, amma duk abin da ya yi na kuskure nakan iya zuwa ma an faɗa a nan in ce guri kaza ya yi kuskure. Ni ne kaɗai na ce zan yi challenging ɗan Bello saboda shi.
Kwarai da gaske.
Ni kuma ba ɗan PDP ba ne, amma shi gwamna ɗan PDP ne. Bai yi imani da jam'iyya na ba, ni ma ban yi da nashi ba, amma kuma bai sa alakan mu ta abin nan ba. Ni ne nace zan yi karan ɗan Bello akan abin da yake kalubalantan gwamna. Ni ne kuma nake cewa in ka je duk jihar Bauchi, ka je ka ce ina ne gwamna na bai wani abu, sai na baka amsa. Kai, waɗanda yake biyan su ma su yi magana da yawunsa ba su kare shi kamar yadda ni nake kare shi a jam'iyyu, a gurin ku yan jaridu. Waɗanda su ne masu bashi shawara harkokin sadarwa ba su kare shi kamar yadda ni nake kare shi.
Yaɗa labarai.
Kuma mun raba jam'iyya, mun raba jam'iyya, amma aiki na gani kada mu yayi a zaɓe. Ni ne na fito ina jam'iyyar APC na ce ku zaɓi Bala. Bayan Bala ban sake ce a zaɓi kowa ba, na ce ku zaɓe shi. Na yi rawa na tsaka, kuma Allah ya sa aka zaɓe shi. Kuma har yau idan ya yi kuskure nakan zo in ce ranka ya daɗe, kaya kuskure a guri kaza, don ɗan mutum ne, dole ajizi ne, yana kuskure. Amma kasancewa na ina APC ban kai na in yi attacking ɗinsa ba. In na ga kuskure ina faɗa, kuma ban yarda da mu taro da yake yana amini na, yana ina abin nan sai in bar jam'iyya na sai in zo PDP sai mu taru da shi. A'a, yana nasa, ina nawa gidan, yana nashi gidan. Amma in yayi kuskure zan faɗa, in yayi abin alheri zan faɗa. Har yanzu ban ga masu bashi shawara da suka kira ku ko 'yan jaridu, ƙwararrun 'yan jaridu irin ku, su ce to mun zo ne mu gaya wa duniya ga aikin Bala Muhammad. Ni kadai nake faɗa, ba sa faɗa, sai dai su gaya maka Bala Muhammad ya yi tafiya. Ba wai na soke su ba ne. Amma yau ni ne nake ce muku ku je ku ga aiki, kowane local government ya yi kaza, ya yi kaza. Kuma mutane suna mamaki ina ɗaya APC, ina APC, amma ni ne nake ce gwamna ya yi kaza, ya yi kaza. Saboda menene? Ban yadda da imanin jam'iyya ɗaya ba. Inda na yadda da imanin jam'iyya ɗaya, da na gudu na je na same shi, ba wanda zai hana ni zuwa in shiga PDP. Yau in nace ina tare da shi, ba wanda zai isa. Amma yan adawa su farka, su farka, su dinga yin adawa, saboda in suka ƙyale mu, mu APC muna cewa komai daidai ne, bai yi ba. Gashi suna rasa magoya baya. Su farka, su tashi maza maza, su duba inda suke da kuskure su gyara, su duba inda suke da kuskure su gyara. Ba za mu yi imani da jam'iyya ɗaya ba. Yau in ana jam'iyya ɗaya ne, to a sai zan yi ƙoƙari in yi maza maza ko in zama state chairman na a Bauchi na party, ko in zama national abu na, tunda na san in na zama kawai na zama ni minista ne ko ni gwamna ne, ina da party a hannuna. To amma inda jam'iyyu da yawa, ba wanda zai samu waɗannan dama, kuma za a kalubalance sa. To dole ne mu a dinga ba da dama jam'iyyu su yi yawa saboda a samu a kalubalance gwamnati.
Sosai. Wani abu, mu duba ta fannin tsaro. An ga an kama 'yan bindiga sun kashe mutane 16 a jihar Benue da Adamawa. A ta ɗayan ɓangare kuma an kama ɗan jami'in tsaro ya je yana siyarwa ɗan ta'adda da makami. Shin ya ka kalli wannan irin kashe-kashen da ake yi a su Adamawa da Benue har da sama Plateau a wannan lokacin? Sannan kuma a cikin wannan, a daidai wannan lokacin aka ga wani ɗan jami'in tsaro ya je yana siyarwa ɗan ta'adda da bindiga.
To ai abin da muke ta faɗin kenan. Waton harkan tsaro akwai abin da ba zan iya zuwa in faɗa a media ba.
Amma harkan tsaro ba abu ne da za a yi wasa da shi ba. Idan ana barin mutane suna yin abin da suka ga dama, ban goyi bayan a ce har yau shugaban ƙasa bai ɗauki matakai akan shugabannin tsaron nan ba. Mutum ya gaza, an ɗora masa kaya ya gaza, ba za ka saukar masa ba? A sallame su su tafi.
Su suwaye?
Shugabannin tsaron gaba ɗaya, ba na kama wani ko wani ba, gaba ɗaya sun gaza, su tafi.
Kamar yadda aka tsohon gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Muhammadu Buhari ai ba sallaman su yayi ba. Cire su yayi nan ya tura su ambassador. Ai ba irin shi muke so ba. Mutumin da ran dan Najeriya, kai ran mutum ya fi komai daraja.
Kwarai da gaske.
Yaushe za ka zo ka bar ana kashe mutane kuma kana shugaba, Allah zai tambaye ka. Ka ƙyale ka yi shiru. Me amfanin biyan su tunda sun gaza? Har za a zo a samu wanda za su yi ƙoƙari. Ba yadda za a ce kai ne general wane, inspector general shekarun aikinsa ya kare, bai kamata ya zauna a gurin ba, shekarun aikinsa ya kare, me yake jira a gurin? Ko da yake ban ga laifinsa ba. Tsohon mai gidanmu Muhammadu Buhari shi ya causing din irin waɗannan abubuwa. Inspector general aikin wa'adinsa na aikin gwamnati da abin nan, tsohon ɗan sanda ka ajiye shi yana riƙe da inspector general. Su Buratai shekara 40 da wani abu suna aikin soja, ƙarfinsu, dabaransu ya kare, mate ɗinsu sun kare, ka ajiye su. Yaushe za a ce za a ci gaba da tsaro? Ana ajiye su don personal interest? A cire su a sa waɗanda za su yi aiki. Ƙasar nan namu ne duka, hajiya. Ba yadda za mu yi mu zuba ido mutane sun gaza, ba za su iya ba, ana mutuwa kuma a ci gaba da barin su. Ban ga dalilin da president zai yi maintaining ɗinsu ba. Akwai abubuwan da bai kamata mu zo mu faɗa a media ba, amma irin waɗannan za mu iya faɗa. Dole ne ya zama wajibi, kuɗin harajin mu ake biyan su da shi, kuma sun gaza, a sauke su tafi. In ma zai ɗebo gaba ɗaya, ni ba ka san ni ba na goyon bayan a ce ya zuba Yarbawa da ba na wannan. Ni a kawo wanda zai yi aiki kawai. A kawo wanda zai aiki. Yau ma'aifa na jihar Plateau, akwai ƙananan hukumomin da ba kai saka je ba. Kuma kullum ina faɗa, wannan gwamna mutum ne mai tausayi, amma an sa shi har ya rasa me zai yi, yana yin wasu maganganu da ba son shi ba ne. To ba yadda za mu yi a ce a bar mutane da makami, har an kama jami'in tsaro yana sai da makamin gwamnati wa ɗan ta'adda, kuma har kuma a bari ma a faɗa, ba a ce wai an kama babu. To irin waɗannan ba shi kaɗai ba ne, waye ba shi iko? A bincika a gani a jihar da yake, misali in police ne shi, to daga kwamishinan 'yan sandan Na jihar duk a kore su, a kore su, domin ran ɗan Najeriya mu ya fi mana kowa.
na jihar. Kuma kaga A kwanakin baya an yi wani bincike da ya tabbatar da cewar batan bindigu kusan 16,000.
Ya fi mana kowa. Auditor General ne ya faɗa.
To ka gani?
Ka sake jin magana?
Baka sake jin ta ba.
To ya za a ɓoye wannan magana? Irin waɗannan abubuwa babban abu ne. Auditor General mai bincike na ƙasa, wanda yana da iko bisa doka ya binciko duk abin da aka ɗauki kuɗin 'yan Najeriya aka saya, kuma ina suke.
Da dalilin shi.
Akwai abin da ba zai iya gano shi ba, kamar misali aka sayi magani, za a iya ce an yi amfani da su, amma makami ba zai bata ba.
Na
Yau aka sayi uniform, aka ce an yi amfani da su sun gare, amma makami ba zai bata ba. Yaya mai bincike na ƙasa, ƙwararren mai bincike na ƙasa, wanda duk ƙasar nan ba wanda ya kai shi, tunda a yanzu shine shugaba, ya binciko ya gano, a ce an tabling din magana shikenan ajiye? Amma ba za mu ce an ajiye ba. Na san shugaban ƙasar nan, wallahi in aka ba shi dama aka cire maganan ƙabilanci, wallahi shugaban ƙasar nan ya fi tsohon mai gidanmu, zai iya ɗaukan mataki akan kowaye.
Amma honorable, a kwanakin baya lokacin da ake yaƙin neman zaɓe, ko kun tallata wannan ita jam'iyya ta APC, kun tallata Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. A cikin jawabansa a lokacin da yake yaƙin neman zaɓe, ya ce idan har aka zaɓe shi ya yi shekara 2 bai samar da tsayayyen wutar lantarki a Najeriya ba, idan ya dawo karo na biyu kar a zaɓe shi. Ga kuma yanzu irin magana da ake cewa misali za a iya ba shi dama.
To duk mutumin da ya ga kogi yana tafiya, yana ya ce ku bar ni zan iya shiga in tsallaka ba tare da na hau canoe ba, kwale-kwale ba. Ko yana shiga ya yi nisa ya ga ashe za ta shanye kansa, to ai dole ya janye waɗancan maganganun, domin wancan maganganu ne na neman kuri'a. Da ka shiga sai ka ga zurfin. Tsohon mai gidanmu ya sha faɗa cewa Yaya bai ga dalilin da ake laftawa Najeriya bashi ba.
Kuɗin taliya da kuɗin man fetur.
Ana karɓar kuɗi, Ya ce bai ga dalilin da ake karawa. Mu da su muka yi zanga-zanga har ofishin IG da sauransu cewa ana Goodluck yana azabtar da mutane. Da ya shiga sai ya fi Goodluck karɓan bashi. Abin da shi ya faɗa da kansa. Kuma a lokacin da muke campaign, idan ko malamin addini ne ya ce Allah ya zaba mana shugaba na gari, baka ce Buhari ba, sai ce gara ka ga munafiki. Amma da ya zo, Allah ya bar mu da Buhari, muka zo muka gani cewa a sai Allah ne yake yi ba Buhari ba. Allah ne yake karewa ba Buhari ba. Allah ne yake azabtarwa ba Buhari ba. Allah ne yake azabtawa ba Buhari ba. Sai muka koyi hankali. To wannan da ya zo ya ce idan aka bashi shekara 2 wutar lantarki bai gyaru ba, kada a sake bashi wani shekaru. To idan yana son ya cika wannan alkawarin, wannan dan jihar Oyo, ministan wutan lantarki da yake mai da wutan lantarkin kaman kamfanin iyayensa, don barin ce ubansa ba, na zage shi kenan, kaman kamfanin iyayensa, to a cire shi, a cire shi. Wanda baya magana da rarrashin 'yan Najeriya, yana magana ne kawai da izza da Gadara.
Da izza da gadara.
Zai ce an ƙara kuɗin wuta kuma no going back, ba yadda za a yi, dole ne a gyara, wanda ba zai ji bari. An taɓa yin mutum ba rarrashi? Ai ka rarrashi jama'a, mutane fa Allah ya ce na karrama bani Adam. Ka rarrashi jama'a, mutane ba abun wasa bane. Ka zo ka yi wa mutane magana kawai kaman kamfaninka, ko kamfaninka ne, ni zan yi resign. Ka ce mini dole ne wanda ba zai aiki haka ba dole sai in bar aikin, ba dole ba ne. To amma wannan ƙasa ne, kuma harki na ƙasa ne. Kuma kamar yadda kika faɗa hajiya, a harkan tsaron nan, ku ɗan zuba ido ku ga abin da zai faru kafin ƙarshen watan nan zuwa watan da za mu shiga. Ku ga abin da shugaban ƙasa zai yi.
Akwai wani shiri na musamman.
Na tabbatar muku akwai shirin da shugaban ƙasa zai yi wanda sai an yaba masa akan harkar tsaro.
Sai an ba mara kunya.
Sai an ba mara kunya, kuma sai an yaba, ba a ba mara kunya ba, sai a yaba masa. In mara kunya kaman abu ne kuna gasa kenan, kowa yana son zaman lafiya ai. To sai an yaba masa. Ku dan bashi waɗannan lokaci ku gani. Tun da ya dawo nan ba abin da yake sai akan harkan tsaron nan. Ina tabbatar muku ban taɓa yin magana kuka zo ku ga ba haka ba. Ku bincika maganganu na a nan kai hira da na ce gwamnan jihar Rivers nan ba za a bar shi ba.
Gaskiya ne.
Aka yi ba abin da na faɗa inda ya shafi irin waɗannan wanda ka ga shugaban ƙasa bai yi ba. To in tun da na faɗa muku wannan, nace ba zan faɗa muku in detail mai gashi gashi ba, amma ku bashi nan da sati 2 zuwa 3 ku ga abin da shugaban ƙasar nan zai yi akan harkan tsaro.
Gaskiya ne.
Kuma kada wani ya dawo yana mana maganan kabilanci, kan wani ya dawo yana mana maganan addini. Idan aka samu liman ko fasto da hannu a ciki, a hukunta su, a kashe su a fili. ‘Ya'yan mutane ake kashewa, su ma ai rai ne. Ba yadda za a yi kana amfani da addini kana zuga mutane, ko kana amfani da kabilanci don kabilanka ne su ɗauki makami su je su yi kidnapping ɗin mutane, su tsare su, su yi fyaɗe da 'ya'yan mutane, a bar su tafi. Ba yadda za a yi wannan shugaban ƙasan yadda ya shirya wa abin. Kada in ji wani ya fito yana zargin shugaban kasa ya sa kabila kaza a gaba ko ya sa kaza a gaba. Ba yadda za mu yi mu zuba ido a yi disarming ɗin wasu, a bar wasu da arm suna kashe mutane da sunan su kabilansu, da sunan su addini kaza, da sunan suna so sai sun hada. Ka dubi mahaifa na Plateau, suna so sai sun hada faɗan addini tsakanin musulmi da Kirista. Majority yan Plateau Kirista. Suna so sai sun hada wani masifa. To in Allah ya yarda, da gwamnan Plateau da shugaban ƙasar nan ba za su yarda da irin wannan abun ba. Ai mai ba shugaban ƙasa shawara ya je gurin a harkan tsaro, ya ce ya isa kuma ya isa.
Gaskiya ne.
To wannan magana kada a jefar, kada a ɗauka ko 'yan jaridu in aka yi wa'annan lokacin ba ku gani ku sake tambaya, ku ma kuna da laifi. Ba ku sa pressure akan gwamnati. Ku dinga sa pressure akan gwamnati inda ta yi mai kyau ku faɗa. Kada ku dinga zama kamar wasu gidan TV da su suna bias, duk abin da gwamnati ta yi na alheri a sharri ne.
Honorable, a matsayin mu na Kaftan muna iya ƙoƙarin mu, muna yin duk abin da mai yiwa. Watakila abin ne hannu da yawa ne baya kai inda
Idan za a faɗi adalci, wannan gidan TV tana adalci wa kowa. Wannan gidan TV ban taba gani ta ɗauki jam'iyyar da waɗanda suke ciki suna fifita ta fiye da wasu ba.
Ba ma haka.
Ba sa yin haka. Idan za a zo ɓangaren adalci, kuna daga cikin wanda suke adalci. Ni a guri na Na ce kun fi Channel Television. Da Channel Television da take balancing. Amma a wasu gidan TV kawai ka san ga inda suka ba ma kamar ma ba ƙwararrun 'yan jaridu ba, kamar cin mutunci ne suke yi, ba tattaunawa da mutum ba, kamar an zo a kawo ka a ci mutuncin ka. Zaka ga mutumin da ya haife su su yi masa wani tambayan tu'annati. Ban san yadda zan fassara tu'annati saboda wanda suke ban san shi da Hausa ba.
Ta tambaya ne izgili.
Izgili, cin mutuncin mutum. To kaga in za a zo ɓangaren adalci, dole a yaba muku. Ba wai ina tare da ku ba. Yau in kun yi abin da bai dace ba, haka zan faɗa cewa ba ku kyauta ba kuma ba ku yi abin da, amma abin da kuke na adalci dole ne a faɗe shi. Kuma hajiya, in Allah ya yarda, mark my word, ku rubuta wannan abu, shugaban ƙasa zai ɗauki wani mataki wanda in na ji wani ya fito na za a yi wiping ɗin kabila na, yaushe ka bar kabilanka da makami suna kashe mutane, suna kidnapping ɗin mutane? Yaushe za a bar su da maka? In wani ya fito yana maganan kabila ko maganan addini, to shi ma a kama shi. Lokacin da kabilan kan ko addinin kan suke kashe mutane, mai kai? Yaushe za a bari suna kashe mutane, a bar ƙasar nan kaman kawai kowa zai iya yin abin da ya ga dama ya yi ya tafi, kaman ba shugabanci? To shugaban ƙasar nan ya ɗau mataki. Kuma idan wani ya fito ya fara kokawa cewa ana so fa a wata ɓangare ne ake so a yi wiping ɗinta a doron ƙasa, ko kabila kaza ne ake so a yi wiping ɗinta, lokacin da kabila da ɓangaren da addini suke wannan, me yasa baka yi wani gargaɗin su kai? Mutane na kashe mutane a banza da
Kamar Fatima tana tambaya ne.
Honorable, amma mu duba wannan manya-manyan siyasa wanda suka kai su 18 suka fito suka ce shi shugaban ƙasa na ƙoƙarin rushe ginshiƙin demokradiyya ne. Ya ka kalli wannan labarin?
To ai wannan kalama ce ta yan adawa. Wato mutumin da, bari gaya miki wani abin da ba ku sani ba. Tun da muka dawo wannan dimokuraɗiyya tun daga 1999, sai yanzu ne aka samu pure ɗan siyasa ya zama shugaban ƙasa. Olusegun Obasanjo Soja ne, kuma an kawo shi ne ba shi ya nema ba, an kawo shi ne da wasu muradun wasu mutane ya zama shugaban ƙasa.
soja ne.
Shi da ya gama nashi, ya nemi tazarce ba tazarce ba, sai ya kawo kaninsa wanda ba kwararre ba ne, Shehu Musa Yar'adua, Umaru Musa Yar'adua. Da Shehu Musa Yar'adua ne a matsayinsa na janar, amma dan siyasa ne. Amma Umaru, sai Obasanjo ya kawo kaninsa Umaru ya ɗora shi akan mutane. Bai yi nisan kwana ba Allah ya ɗauke shi. Goodluck yana zaune, wanda inda aka ce ya yi gwamnan Bayelsa ma ba zai iya yi ba saboda yanayin su can. Allah ya kawo shi ya zama, yana neman ya kware ya zama kwararren ɗan siyasan, shi ma wa'adin shi ya ƙare. Aka sake kawo wani tsohon soja wanda dama an tsaye da shi saboda wata manufa, shi ma ya zo, shi ma ya zo ya zauna ya shekara 8. To sai yanzu ne sai Allah ya kawo wanda tun rayuwansa a harkan siyasan ne, kamar ka ce Sule Lamido a rayuwarsa kaf a harkan siyasa ne, kamar ka ce shi shugaba Tinubu rayuwarsa kaf a harkar siyasa ne, kamar ka ce Atiku Abubakar rayuwarsa kaf a harkar siyasa ne, Shehu Musa Yar'adua marigayi, Allah ji kansa, sun marigayi Wadanas, Allah ya gafarta musu. Waɗannan su ne 'yan siyasa wanda sun marigayi ma'aifin Misali Hassan a Jos. Waɗannan 'yan siyasa ne waɗanda su pure siyasan su, ko ana mulkin soja ne, su siyasa suke yi, su siyasa suke yi. To sai aka zo aka samu, sai yanzu ne sai Allah ya kawo ɗan siyasa pure. Shi yasa mutane suke ganin wani abu sabo, zaka ga abu kaman bai yi maka ba, shi kuma haka ne yake, ɗan siyasa ne. Duk abin da zai sa ya ci zaɓensa shi yake yi, da abin da kuma zai sa ya daɗaɗa wa mutane. Saboda to tun da aka samu ɗan siyasa, to da dole a samu wasu su dinga sukan shi. Wannan suka ne irin na siyasa, ba ma ɗaukan shi a wani abu ne mai girma.
A honorable, bari mu karkare da wannan labari kafin mu je ga masu kallo. Akalla kusan mutane 15 wanda sunan su ya shahara a farkon gwamnatin nan, wanda EFCC take nuwan su ruwa a jallo ko kuma take tuhumar su da wasu abubuwa da zarge-zarge, irin su Betta Edu tana ciki. Yanzu kuma kusan wata 15 yau kusan kaje shiru kamar aiki ba a garin su. Ko don kawai saboda yanzu idan yaya abin yake ne, EFCC yanzu kwata-kwata baka jin ɗuriyarta?
To da farko ban fai son magana in abu na kan ko yana gaban Ba kuma baran soki alkalai ba, amma ba hankali a ce mutum da ake zarginsa yana yawonsa wajen wata goma Ba a yi komai ba, ba a gurfanar da shi ba, ba a ɗaure shi ba, ba a sallame shi ba.
yana kotu ba. 15. Na'am.
To idan ba yi da laifi, ƙarya kuka masa, sai ku fito ku ce an yi kuskure, ƙarya aka masa. In ko yana da laifi, to a hukunta shi. Ba yadda za a ce alkalai a wata wannan lokacin a ce shari'an yana nan, Ai wa'annan kuka faɗa kawai, akwai wanda sun shekara 10 har yanzu kes ɗin su na nan na EFCC da sauransu. To ni ban gane menene EFCC take yi ba. A'a, ba sa hukunta sai wanda yake da ɗan wani matsala da wasu wanda suke da madafan iko, kaga ana damun su. Akwai wa'anda har yanzu tsoffin gwamnoni kes ɗin su na nan, wasu sun yi sanata, suna sanata, wasu har sun gaji a sanata, wasu har sun mutu, kes ɗin na nan a kotu. To ban san irin waɗannan, ni tun da ni ba lauya bane, ban san me alkalai suke dogara da shi ake barin irin waɗannan kes ba. Wata 16, idan wannan mata ba ta yi laifi ba, to a nemi gafaranta ko a maida ita ministan ko a yafe mata, a bata wani abu. Idan ko ta yi laifi, a hukunta ta, da ita da Sadiya ita ma. Wa'annan duka har yanzu ana zargi, har yanzu ba mu san yadda shari'a yake ba. To ko da yake ku yan jaridu kuke yada mana ana yi ko ba a yi, duk wani ko mutum ne ya ci zaɓe, a bakin ku muke jin cewa wane ya ci zaɓe. In wane an kori karansa a kotu, ba kotun muke zuwa mu zauna ba, kowa yana sauraron yan jaridu ne ya ji me za su faɗa. To ku yanzu aiki ne ya rage gare ku, ku tabbatar ya shari'an yake, ba wai ku ce mana shiru ba.
Mu je mu bibiya.
Ku bibiya, ku so ku ce ga yadda shari'an yake kuma ga abin da ya faru.
To ba dama, Fatima tana da kusanci da wannan wurin, za ta bibiyo mana shi.
Insha Allah. To ina ganin a Zamu je.
Eh, ina ga gare ki.
To masu kallon mu, a daidai wannan gaban zamu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo zamu ba ku damar shigowa domin ku tofa albarkacin bakin ku. A dakace mu.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, Tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙashi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nigcomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku.
Madalla masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu. Yanzu kan ga lambar wayan na aka kwantar talabijin ɗin ku, kuna shiga cikin shirin domin ba da taku gudumawar. Honorable, barkamu da dawowa.
Barka da.
Fati, barkamu da dawowa. Ga kiranmu na farko a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Malam Abdul Fattah, barka da asuba da kai da babban bako.
To barkanka dai mutanen Plateau, tare da fatan za a takaita saboda lokaci ya tafi.
Yawwa, haka yake. Mu'azu Shu'aibu Adam, ciyaman na riko na jam'iyyar PRP na jihar Plateau.
Na'am.
To kai tsaye ba zan tafi ga maganar sauya shekar nan da duk ya dumama kusan jaridu da Najeriya baki ɗaya. Wato Allah ya jarrabe mu ne a ƙasa da 'yan siyasa marasa aƙida. Wanda buƙatar ɗan siyasa duk wanda za ka ga daga kuma inda su ɗan siyasar nan su wa'annan mutanen da suka zaɓe su, in dai sun yarda da cancantar ka da kyawun halinka da ɗabi'unka, wallahi duk fatin da kake mutanen nan za su zaɓe ka. Amma kowa don muradin kanshi, muradin ƙashin kanshi, zaka ga ya koma jam'iyyar da yake ci. Dan akwai wanda mu irinmu da muka shekara 10 a PRP, wallahi zaka ga akwai da suke cewa su ba za su iya azumin mu ba. Menene azumin mu? Su ba za su iya zama a jam'iyyar da ba ta da ko shugaban ƙasa ba ne ko gwamnoni. Kuma ita gishirin siyasa adawa, duk siyasar da ba adawa wallahi ba siyasa ba ce. Malam Abdul Fattah Ahmad, da fatan za a wuni lafiya.
To wannan haka yake masu kallon mu, ina godiya ƙwarai da gaske, Allah ba zumunci. Wannan haka yake masu kallon mu, shirin na wato sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa. Fatima, kaman wayar da take ita ma tana ringin ne na gabanki? Na to wannan haka yake masu kallon mu, shirin kenan. Ga lambar wayar na akwatin talabijin ɗin ku, kuna iya shiga cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudunmawar dangane da abin da muke tattaunawa. A honorable, kafin wani ya shigo, ka dai ji mai kira na farko daga jihar ka ta Plateau da kuma irin nashi tsokacin, me za ka iya cewa?
Wannan abin da ya faɗa kamar ya maimaita abin da ni na faɗa ne, domin ba yadda za a ce wai adawa kawai, a ce wai a bar adawa, kowa ya tafi jam'iyya mai mulki. Kamar yadda ya faɗa, wasu suna gani kamar aikin banza ma suke su da suke PRP, kuma wannan shine ra'ayin siyasa. Ka zauna a ra'ayinka, ka tabbatar da ra'ayinka, amma masu tsallen nan fa platform suke nema, mulki kawai suke nema, ba ruwansu da a wannan jam'iyya, wannan jam'iyya, mulki kawai suke nema. Idan suka samu mulkin nan to ba ruwansu, zai iya in ya gama ma zai sake koma wata jam'iyya. Yanzu duk masu mulkin nan da suka yi, in ban da Tinubu da Buharin ba, kowanne sun canza jam'iyya. Shi wanda yake Senate president daga PDP ya fito, wanda yake national chairman daga PDP ya fito.
Bari mu ɗauki kira na gaba. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu.
To Malam Bashir, barka da shigowa.
Da Gombe, daga nan fadar jihar Gombe.
To barka da shigowa.
Babban bako, yana maka fatan alkhairi.
Yana amsawa.
To, kun ce abin da dai ake gudu ne kasuwar buƙata. Shine kuma kullum wayar da kan da ake yi, talaka sai ya gane ba don shi ake yi ba. To shi ne fatan da ake kuma gunda kuma shi talaka kullum yake kwaɗayin wa zai zo ya masa, to shi kuma a nan yake ƙara zubar da kanshi. Yanzu ka ga misali mutum mai kyau, mai manufa mai kyau zai fito a ƙaramar jam'iyya, sai a rinka cewa wannan ai ba zai kai labari ba, amma ya san shi.
Za ga mutum ko a cikin anguwa gashi kuna da mutum mai kyau wanda za ku iya a tsakanin ku ku ce wani fito don dole. To amma a nan ɗin kuma sai kuma a kama me yake da shi, ta ina zai fara. To kuma har ga Allah siyasar Najeriya kuɗi shi yake taka rawa. Saboda ko ba komai duk kyanka in ba kuɗi takarar nan ba zai yi ba. Saboda akwai tallace-tallace ko gidan TV ko gidan rediyo ko buga fasta, duk kuɗi ke yi. Ka tashi ka zaga, kuɗin da za a saka motoci mai, ka shiga lungu da saƙo ka yaɗa manufanka, shi ma duk sai da kuɗi. To kuɗi yana taka muhimmin rawa matuƙar, kuma dukkan ka faɗin ba kuɗin nan kana limamin anguwanku, to fa kana ji kana gani haka za a yi babu kai. To amma ita siyasa ta aƙida ita muka rasa. Yanzu ta PRP nan da take ta hankoro, da Allah zai sa su kafa ta da kyakkyawan niyya da kyakkyawan aƙida, su fito su tallata manufansu na cewa mu canjin ne da gaske, kuma mun muku alkawari duk juyin da za a yi ko mun rasa gwamnati muna nan za mu ci gaba da jajircewa har ta girma kamar PDP kamar APC. Muna nan a ciki kuma mu ga gwagwarmayar da za su yi, a buga a tashi su faɗin, wata shekara su sake dawowa. To a haka a haka. To amma fa kaga abin da ake rasawa kenan. Idan karamar jam'iyya ce da an zo gaja gaja an zo wani sai washe garin zaɓe sun zo su sai da ku. Ko kun fito tsakani da Allah kuna fatan ku yi su, sai su zo su sai da jam'iyya. Ko duka abin da talaka yake gudu kenan.
To muna godiya ƙwarai da gaske Malam
Muna kira da Allah a yi siyasa ta aƙida, shi ma talaka ya zaɓa domin Allah, su kuma su tsaya su yi abin da ya kamata. Da fatan a tashi lafiya, na gode ƙwarai.
To muna godiya, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci saboda wata na'ura da ta samu tangarɗa, amma za mu dawo nan ba da jimawa ba, a dakace mu. To madalla masu kallon mu, muna ba ku haƙuri saboda tangarɗar wata na'ura da muka samu, tare da fatan za ku gafarce mu akan haka. To ga wani mai kiran ma a bisa layi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin wa alaikum assalam, Alhaji Abdul Fatah, Malama Fatima, Honorable Gita.
SMD, kwana da yawa.
SMD daga jihar Lagos.
To barka da shigowa.
Honorable, Allah ya saka da alkhairi kuma Allah mai da kai gida lafiya.
Amin ya Allah.
A gurguje Honorable, akwai dan wani abu da ya shiga man duhu. Ina jin mahaifa ta Plateau kuma ina jin Gital. Dan buɗe dan bayani yadda yake za na san za a ba da gudunmawa ko ba komai a al'amuran.
Yanzu kai ba ga SMD ne daga SMD daga Lagos, wata ran kuma ji SMD a Kano.
A Kano ba, a ai shi zancen na ya sha bamban da na.
Bari in baka amsa ka.
Gital mun san Bauchi ce.
Eh, bari in baka amsa a
ta. Har na ji an bato Abba Hassan, Abba abin da
Salihu.
Sale Hassan.
Sale Hassan.
Ka gani? To kaga ɗan ƙasa ne a Plateau kenan. Na san za a ba da gudunmawa ko ba komai ko ta ƙarƙashin ƙasa ne abubuwan da suke faruwa. A gurguje ina tare da Honorable, magana ta gaskiya kuma na sha faɗa tun lokacin da aka fara wannan kome zuwa ga wata jam'iyya. Wannan ya kamata a cikin littafin fasara na siyasa na ɗan Najeriya, ɗan Najeriya ya gane cewar sauya jam'iyya a wajen ɗan siyasar Najeriya ba wani abu ne sabon al'amari ba. Mun sha gani, mun gani, mun gani, ya fi so shurin masaki. Amma dai abin da ruwa wataƙila bai wuce a ce dan biyan buƙatar kai ba ne, ba wai dan aƙida ko kuma a jam'iyya ta sauya daga kan kadamin da muka gina ta a kai zuwa kadamin da ya zama na gina ƙasa ba. Misali, mun gani ya faru har aka samu New PDP, aka samu yanzu a zaɓen nan ma na shekara ta 2023 mun ga hakan. Yanzu haka ba sabon abu ba ne. Kawai mu abin da muka ɗauka shine rauni na asalin babbar jam'iyyar adawa, musamman jam'iyyar da ke dukan ƙirji take cewa da Afirka ba wanda ya kai yawa. Har ma kwana-kwanan nan ta daki ƙirji ta ce ba.
To.
To a gashi mun rasa wato kiran SMB, ina ganin saboda rashin kyawun sadarwa. To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To masu kallo, muna ba ku haƙuri, duka matsalolin da ake samu na rashin kyawun sadarwa yana faruwa ne ta wato manhajojin layukan da muke amfani da su. Na assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A Hajiya, ina kwana? To a Hajiya suna can suna ta. Masu kallon mu, shirin sharhin jaridu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Muna ba ku haƙuri na ɗayan matsalolin da ake ta samu na rashin kyawun sadarwa, kuma lokaci yana ta hararo mu, domin kuwa nan ba da jimawa ba za mu tattara ina mu ina mu mu yi gaba, saboda bakonmu ya samu ya ci gaba da gudanar da harkokinsa na yau da kullum, musamman ma a yau Litinin wanda ya kasance tushen aiki, amma kuma ga bakon namu a tare da mu yana ba da gudumawa ga Najeriya da dai sauransu. To bari mu ɗauki kira na kusa da na ƙarshe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. To ina ganin an samu matsalar rashin kyawun sadarwa din ya shafi wato kiraye-kirayen da ake taimana, ga sunan mutane suna ta so su shigo. To amma kuma a wato rashin sadarwa din da ya ba su matsala. A honorable, tunda abin ya zo da tangarɗa na sadarwa, me za ka iya cewa dangane da, na so ka fara amsa tambayar shi SMD daga Lagos.
To dan uwana, wato abin da yake faruwa, kamar da ka faɗa, mutane da yawa kansu zai ɗaure. Yau su ji na ce Plateau, gobe in ce Bauchi, kai da gashi ma har ka iya sanin cewa Gital ɗin a Bauchi take.
Na'am.
Wato abin da ke faruwa, an haife ni ne a jihar Plateau. Mahaifinmu ya zo ya haife ni a jihar Plateau a wani ƙauye da ake kira Kuru Karama, wasu na ce Kuru Janta.
Na'am.
Wato a nan aka haife ni a ranar 12 ga watan 6 1966. A nan aka haife ni, duk 'ya'yan mahaifinmu a nan shi ma ya rasu.
Yayyunka da ƙannenka.
Duk yayu da ƙanne duk a nan aka haife mu. To kaga ma'aifana ya zama jihar Plateau. Kuma har yanzu ina jihar Plateau, na yi aure a jihar Plateau, kuma ina nan a jihar Plateau. Kaga ba yadda zan yi kore cewa ba jihata ta aihuwa ba.
Kwarai da gaske.
Idan na zo magana jihata ta asali, shine nake cewa jihar Bauchi.
Na'am.
Yawwa, kuma nan ne tushi na. Don duk abin da ya kasance ina ikirarin Plateau, yau in ce zan tsaya wani takara ko wani abu, za ka ga 'yan Plateau sun juya mun baya. Kasancewa kabila na ni Bajari ne, abin da ban gaya maka ba, ni kabilan Bajari ne, wanda yake muna da ƙananan hukumomi wajen uku a jihar Plateau, kuma muna da su a Bauchi. To kaga duk da kasancewa na haifafen ɗan jihar Plateau, tunda ma'aifina yana da ɗa wanda ya kai shekara 80 kuma a jihar Plateau ɗin ya haife shi. To kagan an ce mun kai shekara 100 a gurin, amma har yanzu a gurin 'yan jihar Plateau ni ba dan jihar Plateau ba. Yanzu Inyamuri ya fi ni tushi in ka zo a wannan ɓangaren. To amma tambayan da kai shine zan gaya maka gaskiya, an haife ni ne a karamar hukumar Jos ta Kudu, a wani ƙauye da ake kira Kuro Karama.
Ko Kurujanta.
Ko Kurujanta. To kaga dole in dinga ambaton wannan cewa jiha ta ce. Ainihin mutu kuma iyayena mutanen Bauchi ne, da uwa da uba gaba ɗaya mutanen Bauchi ne. A kuma ƙauye ɗaya a ƙaramar hukuma ɗaya, ana kiran ƙaramar hukumar Tafawa Balewa. Ka riga ma ka san sunan ma ƙauyen. To kaga dole ne in mutum ba musu bayanai dalla dalla ba, za su dinga confuse.
Lalle ƙwarai da gaske.
Ina ce jihar Plateau, ina ce jihar Bauchi. To abin da yake faruwa ke.
To wannan haka yake. A honorable, na ga daidai lokaci za mu da dai tabarman shirin Allah bashi, idan muka samu wani lokacin kuma ma sake yin wani shirin idan Allah ya kai mu. Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, a daidai wannan gaban za mu nannaɗe tabarman shirin namu, sai mu haɗu da ku gobe in Allah ya yarda.
To wannan haka yake, masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ga ƙarshen shirin namu na yau. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fatah, sannan na jagoranci shirin, sai kuma bakon nawa Honorable Umar Musa Gital, wanda yake masani na kan tattalin arziki kuma mai shiri da fashin baki a al'amura na yau da kullum. Mai lura da shirin, shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe, sai abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, nake mana fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.